Salamu alaikum. Ni dai a rayuwata, ni ina kallon ƙiyayya irin na dangin miji ko na wani abu, ni ban taɓa ganin ƙiyayya ya kai har haka ba. Ai, ko ni in an bar ni, kamata ya yi Aisha Buhari ko ba tana matan Buhari ba, ya ci a ragar mata saboda 'ya'yan da ta haifa a gidan Buhari. Yau Aisha ko tana tsince kaya ne a bola a daji, dole a saurara mata saboda albarkacin 'ya'yanta. To ke Fatima, in banda kina zama ki ji iyayenki suna zagin Aisha Buhari, kya zauna ki buɗe baki ki ce za ki zagi Aisha Buhari? Har ke kin kai ki zagi Aisha Buhari? Ai in ana dara fitar da uwa ake yi. In Aisha tana yi da iyayenki, bai kamata ke ki sa baki ba. Ki taɓa gaya mini ba Buharin da bakinsa ya ce kar 'yan uwansa su kuskura su shigo Bila ba? Duk mai son ganin shi ya jira shi a Daura. Uban me ya ɗauko Mamman Dauran ya kawo shi Bila? Shi kan da cibiyan shi aka binne da Buhari? Ko dole ne shi sai ya dawo Bila? Ko shi ba ɗan uwansa ba ne? Ko ba Buhari ne ya faɗa ba? Duk dai sai da kuka yi ƙoƙari dai kuka ga yanda darajar Buhari gaba ɗaya ya zube a ƙasar nan, kafin hankalin ku ya kwanta. Ranar da aka zaɓe shi ya ce he belongs to nobody. Ya faɗa duniya duk sun ji. A'a, ƙarya ne, yanzu magana mun tabbatar muku ba gaskiya ba ne. He belongs to Mamman Daura da su Abba Kyari. To gara masu Abba Kyari tukunna nasu da sauƙi. Kai Malam Mamman, ka gaya mini six key officers ɗin Buhari, wanne ne wanda ba blood ɗinka ba? Six good key officers ɗin wanda duk duniya kafin mutum ya ga Buhari sai ya ga ɗaya daga cikin shidan nan, wanne ne wanda ba blood ɗinka ba? Malam Mamman, an taɓa haka? An taɓa haka? Saboda girman Allah, ku cewa ba ku san me Aisha take ba, har ƴarka yau za ta fito duniya gaba ɗaya har tana zagin Aisha. Yanzu in Halima ta ce za ta rama, ko Zara ta ce za ta rama, ko Yusuf ya ce zai rama zagin da aka wa uwansa, an yi masa daidai? Ko Hanan ko Cucu ɗayansu ta ce za ta rama zagin da aka yi ma uwarsu ɗaya, kana ga yayi daidai? Kun ƙulla a nan, kuka ƙulla munafurci kai da Mahmud Tukur a nan kuka ce sai kun kashe ta. Allah Ubangiji ya tona asirinku. Ka kwanta ka yi lakab lakab, ka zo ka yi a nan wurin. Saboda Allah, me kuke nema da ita? Eh, shekara kusan 30 ba kwana 30 ba ne. Ai ya kamata ku saurara wa matan nan. Me ta ci muku haka? Menene Aisha Buhari ta ci muku haka? Menene Gwaggo Nene ta ci muku haka? Me yayi zafi? Me ta ci muku haka? Me ta shayar muku haka? Saboda ta fito ta gaya wa duniya, saboda Allah, wai inda ake tare da su a yi da su shine kawai wannan baƙin cikin. Shekara nawa? Eh, tun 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 tana yarinyar ta ƙarama, kusa yarinya a gaba har yanzu, don kun ga marainiya ba ta da uwa, ba ta da uba. Kai yanzu in ƴaƴanka ne, Malam Mamman, ake wa haka, zaka ji daɗi? In ƴaƴanka ake wa haka, zaka ji daɗi? Kai ku duka ku haka ta Buhari ba wanda ya kai Aisha gata. Mutuwa ne an gaya muku. Wallahi ba ku fita gata ba. Mutuwa ce. Amma kuwa wallahi tallahi Buhari ka ba mu kunya. In dai haka shine riƙon aurenka, wallahi tallahi ka ba mu kunya. Amma in Allah ya duniya don son Annabi da Ƙur'ani, in haƙuri Aisha ta yi a gidanka, Allah zai saka mata akan 'ya'yanta. In ko ba haƙuri Aisha ta yi akan 'ya'yanka ba, haka ne zaka gani kuma in Allah ya yarda. Menene haka? Wani irin abu ne haka? Kun cin mata. Akwai shugaban ƙasan da bai taɓa fita da matansa ba ne? Sai lalle mu da yake an zo mu 'yan arewa an danne mana hakkinmu na matan arewa. Babu abun da Aisha ta isa ta yi. Kai, a ba mu 'ya'yanmu aiki inda ya fito ta gefen Aisha sai kun danne. Na me? Me yayi zafi? Ta ce kuɗin Najeriya a ɗauka a bata ne? Koko ta ce me? Koko ƙarya ta yi? Mutanen da suka taya Buhari, ba mutanen da suka taya Buhari kar a ba su aiki ƙarya ne? Akwai gwamnatin da ba wa'inda suka yi campaign, ba wa'inda suka taya Buhari tafiya ko kuma wanda suka taya gwamnatin aiki ba da su ake ba. Akwai wanda aka yi banda naka? Kana zaune babu abun da kake yi kana ɗauka, ai tsufa ba hauka ba ne ba.
Kana zaune kana ji bayan Malam Mamman da iyalansa suna zagin Aisha, har ya kai ga 'ya'yan Malam Mamman suna zagin Aisha ma ta fito duniya gaba ɗaya ta ce tana ji. Kai kana zaune, Malam Buhari, kana ji ka saurara wa wannan abu. A ina Allah ya ce? Ai ka sani, billahi azin la ilaha illa huwa. Buhari, kai masani ne sosai, ka san baki kuma ka iya fasata. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron kamun Allah. Ba Alhaji Buhari, ka ji tsoron ta, ni shi kaɗai nake ji maka. Kowa ya san ka kai adali ne, amma Buhari, daga hawanka shugaban ƙasa, ni da na san wallahi za ka hau shugaban ƙasa wani ya zo ya kawar maka da adalcinka, Buhari, da ba mu zaɓe ka ba, saboda da an barka da adalcinka ka tafi adali, don kowa ya shaide ka adali ne kai. Yau a dalilin su Malam Mamman, Buhari, yau har an yi maka shaidan zina, har an ce kana zuwa ka kwana a gidan Sadiya. Saboda mi? Saboda Sadiya kowa ya san ta, ballagaza ce, 'yar iska ce, ba wanda bai san Sadiya ba. A nan Sama'ila Huntuwa ya gama kwana da ita, Malam Mamman ɗin da kanshi lokacin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Najeriya, kun ga abin da ake faɗa ko? To sauran maganan ba daɗi, dole na kawar da shi. Menene ma nake son na faɗa? Kenan ƙasar mu ta gado. Ni shi yasa na ce wallahi da za a raba wannan ƙasar kawai a bawa kowa gefensa kawai, shi kenan da an huta. A baya nawa, in ya so duk abin da na ga dama na yi da shi. Haba, wannan wani irin damuwa ne from one to another. Yanzu dai ga 'yan Najeriya, kun ga abin da suke faɗa. Allah ya daidaita komai kawai.